Gashi
Wannan ma wata gaba ce mai muhimmanci da ya kamata a fahimce ta da kyau.
Wato Dimishki, Ibn Nasiruddin Dimishki ya faɗa a kita, wato a littafin Jami'ul Asar, cewa maganar an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kaciya ko ba da kaciya ba, an tambayi Imam Ahmad, amma ya tawakkufi a kanta. To tambayar da nake a nan shine, Imam Ahmad zai tawakkufi ne akan saboda ga hadisi mawru'i ya zo, hadisi mawru'i ne yasa Imam Ahmad ya ki bin abinda hadisai tabbatattu suka zo da shi, ko kaka ko Imam Ahmad bai san hadisi ba? Wannan ni ita ce tambaya ta. Sanan dangane da tarihi, nake ƙaunar malam ya yi himma ya ƙara karanta tarihi, kamar Sahawi yanzu da ya faɗi cewa yau fati kaza, almajirin ta Ibn Hajar al-Asqalani ne, wanda Ibn Hajar al-Asqalani ya wafati 852, amma shi wannan ya faɗi ya wafati 600 da wannan ba. Abinda aka sani a tarihance, shi ya yi wafati hijira ta 902 ko da biyar, ko dai da biyu ko da biyar, shine Alamuddin Sahawi ya yi wafati, ko alƙali ya 544 ne ya yi wafati, ba 800 da wani abu. Yawan wafatinsa shekaru wajen 900 ne, ba yadda malam yake faɗa ba. Allah ya taimaka.
Allah ya gafarta malam, Allah ya saka da alkhairi da wannan mudakala. Da farko na karɓi tuntuban harshe da na yi a cikin karatuna bayan na yi muraja'arsa game da tarihin rasuwar Alqadi Iyad. Alqadi Iyad ya rasu shekara ta 500 ne da 44. Shi kuma al-Imam Sakawi da malam ya faɗa, Sakawi biyu ne, ba ɗalibin Ibn Hajar ɗin ba. Wannan ya ma riga Ibn Hajar zuwa, da haka ba wancan nake nufi ba. Yawwa. Na biyu, ana gafata malam, ba wata matsala a duniya da ba a yi saɓani a kanta ba. Duk duniya ko wata matsala an yi saɓani, amma malamai sun sanya ka'ida, ai saɓani ba shine hujja ba, dalilin mai saɓani shine hujja. Har ma sukan ce wa laysa kullu khilafin ja'a mu'tabara illa khilafan lahu hazzun min an-nazar. Dan an yi saɓani, wani ya faɗa, wani ma ya ce Allah ba ɗaya ba ne, shikenan sai ya zama akwai saɓani akan Allah ba ɗaya ba ne? Hujja za a kalla. Malaman da suka ce hadisin ya inganta, ba wanda ya kawo hujja ta ilimi, shi yasa duk malamai suka kaurace musu, suka dogara da ilimi. Imam Ahmad da malam ya ce ya yi tawakkufi, Ibn Rajab al-Hanbali a cikin Lata'iful Ma'arif ya kawo maganar Imam Ahmad. To a ka'ida ta ilimi, wanda ya sani shine hujja, ba wanda bai sani ba. Shi Ahmad tawakkufi yayi. Tawakkufin nan nasa zai iya yiwa rashin sani ne, ba wanda yake yayi a hada da komai da ilimi. Amma sauran malaman ilimi da su suka yi magana suka faɗi hujjoji, to maganar su ita ce abin duba, ba maganar wanda ya shiru ba. To wannan shine amsa game da tambayoyin da malam yayi. In dama ta ba mu, za mu iya kawo maganganun malaman da suka rinjaye da raunin hadisin, har ma ƙaryarsa, wanda har daga ciki ma akwai sufaye wanda da su na fara cewa ma kazibun, ƙarya ne, ba ma yi shi ba. Wannan a ilmance kenan. To daga cikin waɗanda suka ce hadisin bai inganta ba akwai Ibn Adi a cikin littafin Alkamil fi Du'afa Rijal, ya ce hadisi ne mai rauni. Akwai Ibn Abdul Barri a cikin Al-Isti'ab, akwai Ibn al-Jawzi a cikin Alwafa nasa, akwai Ibn Adim, Kamaluddin Ibn al-Adim, akwai Az-Zahabi, Shamsuddin kenan, akwai Ibn al-Qayyim al-Jawziya, akwai Ibn Kasir a cikin Al-Bidaya wan Nihaya, akwai Ibn al-Mulaqqin wanda mun karanta maganarsa, akwai Hafizul Iraqi, akwai Hafizu al-Maqrizi, akwai Ibn Hajar al-Haytami mun karanta maganarsa, akwai Al-Qastalani, akwai Ibn Abidin, duk mun karanta maganarsu, akwai Muhammad Ahmad Abdulsalam, akwai Abdullahi ibn Muhammad ibn Siddiq al-Ghumari mun karanta maganarsa, akwai Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha a Da'ifa, shi ma ya ce wannan. Kaga akalla wajen malamai 12, wanda idan za a yi magana akan wanda suka ce hadisin ya inganta, mutum biyu ake kai kawo a kansu. Imam Hakim Abu Abdullahi Naisaburi da ya ce tawatar, Hafizu Zahabi ya ce ba fa yana nufin tawaturi na ilimin hadisi ba. Tawaturi ana nufin magana ta yaɗu a gari, haka ake faɗa. Domin at-tawatur bi ma'anahu lugawi huwa al-intishar wa tadafur, shine abu ya yaɗu kowa ya ta faɗa. Amma inda za a zo bincike na ilimi, za a tarar fanko ne fankan fayo, kamar yadda wannan abin yake. To haka nan biya a cikin Muhtara da yake hadisin sahihi ne, shi ma Hafizu Zahabi da dukkan waɗannan sauran malaman sai da suka fi maganganun su daki daki a ilmance suka kore su. Wannan shine amsa a taƙaice dangane da wannan magana, dan kar mu ɗauki lokaci da mai tsawo a kanta.
Da fatan masu kallon mu da sauraron mu suna jin daɗin kasancewa da shafin mu, kuma za a ci gaba da kasancewa da mu domin samun sauran fayafayen bidiyon sannan a hankali.